Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da Dawa series. Shiri ne wanda ya danganci duk wani abu wanda ake, duk wasu abinciccika wanda ake yi da dawa. Insha Allahu yau zan gabatar muku da tuwon dawa miyan kuka. Habibti, kin taɓa yin tuwon dawa miyar kuka? In baki taɓa yi ba, to ki biyo ni. Abubuwan da muke buƙata ga su nan a jere a rubuce kamar haka. Dawa wadda aka wanke, aka gyara, aka shanya shi ya bushe. Sannan kayan miya, kanwa, magi, gishiri, mai, ita kanta kukan da kuma kayan ƙamshi wanda suka danganci miyan kuka. Kamar yadda kuke gani a nan, za mu fara haɗa miyan mu. Ga nan na sa tukunya akan wuta, na kawo kaza wanda aka gyara, na sa da kayan miya, ga kuma su daudawa da su gyaɗan miya da su citta na zuba. Ga kuma magi da gishiri, gashi nan shi ma za mun zuba. Ga mai. Kun san a gida ana cewa in aka fara yin tuwo ba a yi miya ba, tuwon rowa kenan. So ba za mu yi tuwon rowa ba, za mu rufe wannan miya kamar awa guda ya dahu sosai kamar yadda kuke gani. Bayan nan kun ga gashi mun buɗe, ya fara dahuwa, kuma za mu ƙara rufe shi na wani awa guda ɗin hatta naman yayi lugub. Nan kamar yadda kuke gani, dawan mu ne wanda aka wanke, aka gyara, ta bushe. Gashi nan na zuba ta a blender, na niƙa ta. Ina niƙawa ne da kaɗan kaɗan, in kuma niƙa zaki kai so zai fi, amma ni da yake a gida nake niƙawa. Gashi nan na juye shi a rariya kamar yadda kuke gani ina niƙawa. Za ku ga wani niƙan in an yi ba za a samu tsaki ba, to ni wannan na samu tsaki. Gashi nan kun gani ina fidda shi. Ga kuma garin da muka samu. So saboda na samu tsaki, gashi nan zan wanke shi. Bayan na wanke, zan fidda dussai kamar yadda kuka gani. In a ce misali gari ne kaɗai kika samu ba tsaki, to wannan garin shine zaki dama ki yi talge da shi. Amma ni saboda na samu wannan tsakin, kamar yadda kuka gani, gashi nan na wanke shi, masha Allah yayi fari ƙal. To da shi za mu yi talge. Nan kamar yadda kuke gani, gashi na dawo akan miyan mu, ta dahu yadda muke buƙata. Wannan miyan da kuke gani ta yi kusan awa 2 ina ga da wani abu tana dahuwa, domin kajin ya dahu ligib kamar yadda kuke gani. Idan kina da maburki za ki yi amfani da shi ki kaɗa miyan ki. To ni bani da shi, shine na yi amfani da whisker. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina zubawa a hankali a hankali har yayi kaurin da muke buƙata. Bayan na gama kaɗawa, za ni rufe shi yayi kamar minti 15. Za mu rage wutan. Kun gani, gashi nan ta dahu yadda ake buƙata, masha Allah. So za mu sauke shi daga kan wuta. A nan kuma tukunya ne na aza, na zuba ruwan suka tafasa. Gashi za mu yi talge da wannan tsaki wanda na wanke. In baki samu tsaki ba, to za ki raba garin ki biyu, sai ki kwaɓa shi rabi ki yi talge da shi. Gashi nan kuma na sa kanwa, ruwan kanwa, kamar yadda kuke gani. Za mu rufe shi yayi minti kamar 15 haka ko kuma fi, har dai ya tuƙe yadda ake buƙata kamar yadda kuke gani. Gashi nan wurin, masha Allah. To bayan nan na ɗauko gari na, ina zubawa a hankali a hankali, ina tuƙawa kamar yadda kuka gani. Shi wannan kanwan da kuke gani ana zubawa yana da matuƙar muhimmanci saboda yana sa tuwon yayi laushi kuma garɗin shi ya fito. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ina murje tuwon, in ce ina tuƙe shi sosai hatta duk wannan garin ya shige. Bayan nan za ki ɗan samu ruwa, ruwan ɗumi, ki yayyafa, ki ƙara rufe shi ya sulala yadda ake buƙata. Kun gani, gashi nan har kalan shi ya canza, masha Allah. So za mu ƙara tuƙe shi kamar yadda kuke gani. In a nan wuririn a ce tuwonki irin yayi diƙir sosai, don gaskiya ni bani son tuwo irin ya sakaka ɗin nan, ina son shi yayi tauri sosai haka, masha Allah. To za ki iya ɗan ƙara yayyafa ruwa, ki ƙara tuƙawa ya ƙara sulala, sannan ki sauke. Kamar yadda kuka gani, zan ɗan ƙara rufe shi bayan na rage wutan. Ga nan wuririn mun sauke shi, za ki sanya shi a leda ki ƙuƙƙulla. In kuma kina da irin bowls ƴan ƙanana, za ki iya zuzzubawa ki luliya Kamar yadda ake yi gida, gashi nan yadda kuka gani ina jujjuya, ina ɗaɗɗaure shi, ko in ce ina luliyewa, ina ajiyewa a waje guda. Kun ga yadda tuwon mu yayi, masha Allah. A nan kuma kun ga ga yadda miyan mu ta yi. Wannan tuwo yana da matuƙar muhimmanci ga mutane masu diabetic, ciwon shuga kenan, ko kuma ga wanda suke son su yi regime, irin rage ƙiba da sauransu. Yana da matuƙar muhimmanci. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.